Falalar Juma'a. Ga wani sirri shi ma, idan wani abu ya haɗa ka da wani mai ɗamara ko soja, ɗan sanda, makamancin wannan, ya ci ma mutunci ko ya ce ka je ka yi duk abin da za ka iya a matsayinka na almajiri. Ana fita wajen gari, za a samu gidan tururuwa ƙarfe 12 rana, sai ka je sai ka karanta wannan sumuni na Suratu Naml, shine wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tayr, har zuwa ƙarshen sumuni. Yayin da kake karantawa guda ɗaya za ta fito, to sai ka tafi da ɗan wata robar ka ko makamancin yadda dai za ka killace ta ba za ta mutu ba. Sai ka ɗauke ta, sai ka tafi, sai ka je ka sami gidan tururuwa wani daban, sai ka sanya wannan tururuwar a ciki. To alfarmar Rasulullahi sai an raba shi da aikinsa na wannan garin, sai an yi mar canjin wajen aiki, sai ya bar wannan wajen. Sannan har ila yau na dawo 'yan uwa, akwai sirri makamancin wannan shi ma na canja wa mutum wajen aiki a cire shi wanda ake yi, amma shi ana karanta wannan sumunin ne a ya ayyuhal ladhina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktu, to har izuwa ƙarshen sumunin. Shi ma irin sigar da ake yi wa wannan haka ake yin sa. Za a je a sami gidan tururuwa a karanta tsakiyar rana, shi ma dai yadda na faɗi wancan haka ake yin sa. Har ila yau 'yan uwa na dawo. Sannan shi wannan a sumuni na ya ayyuhal ladhina amanu iza tadayantum ana amfani da shi duk lokacin da aka ce kunama ta harbi ɗaya daga cikinmu, an rasa maganin da za a samar ko kuma take ta harbe shi, ana son ta faɗi, to ana riƙe iya wajen da ta harba ɗin, sai a riƙe shi a damƙe shi sosai, sai a karanta wannan sumunin. To alfarmar Rasulullahi shi ma wannan yana sa wannan dafin kunama ɗin ya faɗi. Allah ya sa mu dace.